Zan baka ɗan statistics na hankali ka gane. Mu a nan, normally, in ba yanzu da ba ta lalata mutum ba, normally shi ne mutum shi aure fiye da ɗaya. Insha Allah idan aka ƙirga nan ɗaya bayan ɗaya, akwai mutane masu mata fiye da ɗaya. Sannan mu ba mu da iyali. Musulunci bai ce ka tsaye da iyali ba, abinda Allah ya baka. Amma su da sun yi ɗaya, biyu, uku, huɗu sun tsaya saboda talauci da suke ci. Mu kuma na san akwai wanda wallahi na girme shi, amma ‘ya'ya kusan 40 yake da su, mata huɗu. Kun gane ku jama'a? Amma yanzu a su arna ɗin, bai zaton wanda yake tsara na ba, za a iya samun mutane masu yawan mai mata ke da tsoron talauci suke. Amma muna da yawa. Sannan in mun tashi gashi a yi aure, sannan ba mu tsaye da iyali ba. Kun gane ku jama'a? Sannan iyalin mu suna wuzin tare da mu, ba kowa ya yi gaban kanshi. Kai kan kasuwa ta musulunci muna da yawa, amma yawan ya amfane mu ya zama yawan banza. Haka an islam. A can da ba a yi wani abu ƙasar nan sai musulmi sun yadda. Ba a ɗaukar wani mataki sai musulmi sun yadda. Amma yanzu ku duba abubuwan da suke faruwa, ba su tsoron musulmi na. Yanzu bayanin da kawo muku wanda arna suke ɗauke yaranmu daga arewa, suna tafiya suna sace su, suna kai su garuruwansu, suna mai da su kiristoci. Wasu suna cinyewa, don su ɗan adam haka ke kamar tunkiya wajen su. Kamar da ka san wallahi za ka soye kaza ka ɗaura ka ci, haka za su abin saboda dan su ma dabbobi. Ba abin da aka yi, ba a ce kowa magana kamar ba a yi ba. Amma kuna ina wani Yalo, Yunusa Yellow, ya je ƙasar kudu, ya auro wata Kirista, ya musuluntar da ita, balagagga ce fa, ya kawo ta garin su a Kano domin ya gaya ma iyayen shi, su yi murna su gani matar shi. Me aka yi? Kamar duniyar da ta tashi. A ƙarshe sarki ya ɗauki Yunusa Yellow ya ba da shi. Yunusa Yellow sai da gidan yari. Amma babu komi. Amma kana ina wani fasto ya je daga abin nan a Benue, Benue ne ko wannan ƙasar tamu Shemole? Edo, ya je har Maiduguri ya ɗauko yara wajen 100 da wani abu ya kawo su Edo ya aje. Da sarkin musulmi da wa an yi, an yi a ba da su sun ba su ɗayan musulmi. Yanzu kai ka sun zama kiristoci, sun zama Allah. Kwanan nan wata British, abin nan, Lead British College nan cikin Wuse 2, yare ne suke faɗa da junansu, eh? Gwarinpa ko suka yi faɗa da junansu. Sai ita ‘ya'yan musulmi, kusa da yara suke, suka taron ma wannan yare, ba ta tana kirista ba ko tana wani abu. Kawai a harkar su na lalaci na ‘ya'yan masu kuɗi. Suka mammare ta suka mi. Yanzu har yanzu saboda ita kirista ce, wai yanzu saboda kin Allah wai an kai makarantar ƙara, wai za ta ba makarantar suna son abin nan, kotu ta yi awarding ɗin 500 million ga iyayen wannan yare. Saboda yara sun yi faɗa, yara waɗanda ba su balaga ba sun yi faɗa, shi ne har yanzu ake abin nan. Saboda sun suke da baki. Mu kuma mun zama yawan yuyu. Har wa yau, cikin abubuwan da ke nuna muku an raina mu, doka ce ta ƙasa ta NUC, ba a yadda da wata university ta nuna wani affiliation nata ba ko wani sunanta wanda zai nuni zuwa ga addini. Dan shi ne Alƙalam Islamic University ta Alƙalam. A da ba Alƙalam ne sunanta ba, suna ne na musulunci, amma saboda haka aka ƙi mata rijista, sai suka sa mata Alƙalam. Amma yanzu ku je ku gani university nawa take da suna na addinin Kiristanci, da ji ka san wannan Christian University. An dafe kuma an yanke doka, ba wanda zai yi magana. Kuna ina har wa yau, doka ce ta ba a yadda a saka jarabawa ba ko karatu lokacin addini. Amma so da yawa za a zo ranar sallah a garuruwan kiristoci ɗin nan, A sa exam ko waye wanda take da muhimmanci ta yara, a sa ta ranar sallah ko a sa ta ran Juma'a, kuma shi kenan an tafi. Ga ƙa'ida ta doka is null and void, kamar ba a yi ba, ba ta da wani abin nan, ba ta da wani tasiri, amma kuma an yi shiru an ƙyale. Minista na education ne, shugaban ƙasa da minista na education na state da babban minista ɗin da mataimakin shugaban ƙasa, dukkan su musulmi ne, amma babu wani abu da za su yi. Saboda me? Saboda tsabagen siyasa, saboda tsabagen son duniya. Gwamnoninmu suna nan ba su yi komi ba, ba su ce komi ba, shi ke na magana ta. Ku duba wannan walaƙanci. Don haka jama'a, wannan ya kamata mu ɗauki mataki, mu musulmi, mu bayyana da wannan. Jiya na je masallacin Juma'a na nan Utako Village. Wani da wani gani bidiyo, duk mai so yau zan sa bidiyon insha Allah, wani samu projector zan sa shi masallacin Allo. Saboda wai jiya da na zo an ce kada a sa, wai za a kama mutane, billahi da sai na samu projector sai na sa shi. Duk wanda bai kama ni ba, Allah shi ne mai mata. Dan jiya na je Utako da aka aiko min wannan bidiyo na wani malami da yayi, ya kawo wani wai waɗanda da aka sata. Kun san ko mutum nawa aka sata? Kun san ko sace su? ASP, mace ce ASP. Me ya ce mai ASP a ɗan sanda? Assistant Superintendent of Police. Ita ce ke sata su. Abinda ta faɗa, a yaron da ta sata daga Sokoto, yaro 103. Kuma yanzu so far a jiya an tura da uku, yaro 14. Shi ne wani malami ya je gidan, dan na san gidan, jiya na je Utako. Ni je ni bincika, aka ce lallai gaskiya ne ga su, amma yanzu haka suna hanyar Sokoto za a kai su. Amma ana nan ana tafiya da ita, ta sai da wasu a Jos, ta sai da wasu a Enugu, ta sai da wasu, ana nan ana fitar da su a hankali. Wai shi malamin nan da ya sa bidiyo mutane suka hankali, wai shi ne ake ba shi tsoro saboda sun mai da shi ba ƙauye. Wai shi cire wannan abin a Facebook. Don ana bincike. Binciken munafunci. Shi kenan ana bincike, shi kenan abin da ya samu sai magana ta biya. Kun gane, shi kenan ba a komai. ASP din yanzu tana Sokoto, sai a mata ritaya, a yi mata abin da transfer, a kai ta can abin da Umuahia. Shi kenan magana ta mutu. Ku kuma wai saura kun haihuwar banza ta mun yi. To mu za mu saka. Kun gane ko jama'a ko? Ina neman projector, yana akwai mai ita ya ara ni. Yau zan saka shi. Kun gane ko? Ba NDSS ba, ba sojoji ba, ba 'yan sanda ba, wallahi sai na saka shi na samu da ikon Allah. Yaushe ne za a duka ka ana maka duka? Wai a ce kai kada ka faɗi cewa wai an abin wai za a tada hankali. An daɗe duniya ba ta tashi ba. Kun gane ko jama'a? Don haka wai cewa kada a yi magana, duk wanda ka gani abin da Annabi ya gaya mana, wallahi son duniya ne, kuma wallahi son duniya baya da wani amfani. Ka gama ba ka samu abin da Allah bai rubuto maka ba ka samu shi. Akwai wani masallaci da nake karatu. Da kuma ba wai abin goya masallaci a lokacin Buhari, wai aka kai ƙara ta, wai ina zagin gwamnatin Buhari. Su masu abin nan kayan gwamnatin ta zo, ashe mukami suke nema. Sai da aka gama gaba ɗaya ba wanda ya samu abin nan gwamnati, da ba wanda ya samu mukami. Wai sai a ƙarshe bayan ba su samu, sun ga babu alamun samu, shi ne aka gama da an ga wani abu na abin da sai a aiko min. Eh, yanzu ka san zai yi magana a kan. Ita ni ba haka nika abubuwa na ba don ka abin nan ba zan yi ba. Kuma ba wanda ya sai sani abin da ban tashi ba. Suna nan sun ji kunya. Gudan su saboda jin kunya zuwa ya same ni, malamin ta abin akwai wanda ina karatu ya tashi tsaye. Kamar shi buge ni. Amma da kaddara ta ida shi ya buge ni ko ya yi abu. Da zai ga ɗalibai na suna nan, billahi da za su mai duka. Kun gane ko jama'a? Da babu mu da wani mai kuɗi wai ko abin nan. Kun gane ko jama'a? To waɗannan, to don haka dole mu faɗi magana. Ko ta wa wani daɗi, ko wani ya ce muna zagin wani, Mu wannan tsakaninmu ne da Ubangiji. Ba mu yi don wani ya ji daɗi ba, mu don wani abin nan ba. Kafin gwamnatin Buhari ko gwamnatin Tinubu ko gwamnatin abin, muna cin abinci. Kuma wallahi da iko Allah za su yi su ban mu. Gwamnati mai lokaci, gwamnati ce mai lokaci, mu kuma ko live ne. In ka ga mun wannan abin, Allah ya kira da mu. Ko ba haka ba? To don haka jama'a, ina kira ga malamanmu na farko su ji tsoron Allah, su ga gwamnati gaskiya. Wannan abubuwan da suka yi su ce musu yadda ba zan ƙara samu da yake lokaci ya yi na ƙarshe. Yanzu wani speaker na a Neja an tattara mashi marayu waɗanda 'yan ta'adda suka kashe yaransu. Suka kashe yaransu. Guda 100, ina ganin ban manta wajen 300 aka tara. Yace shi kan bai da ikon aurar da waɗannan marayu 300, amma dai a ƙara tacewa, yanzu marayu 100 zai yi musu aure, kowace zai yi mata kayan ɗaki 500,000 zai ba. Sarakuna da malamai aka tattara, aka yi kwamiti, aka fitar da waɗannan. Wanda wannan marayun fa, ɗaya daga cikinsu ko wasu daga cikinsu, ‘yan ta'adda sun kama iyayensu, suka ce sai an ba da fansa, aka tattara, aka sai da gona, aka yi komi, suka koma suka ce sai an ƙaro miliyan 1. Marayun nan aka tafi a waɗanda za su aure su, aka ce Allah ku kawo kuɗin kayan abin gan aure, suka kawo kayan lefe da ni, aka saida, aka je aka kai, ko da aka kai, ɗan ta'addan nan sun kashe wurin yaran. Ire-iren su ne fa aka tara sun isa aure fa, wai saboda reni, saboda reni, wai yanzu, wai shi ne wai minista, wai for women something something, wai ta sa wai wannan speaker ta maka shi kotu, wai yana aure da minor is against the constitution, is this and that, bla bla, da ƙaryar banza. Wallahi reni ne, inda ba sa yi, za su yi? Wallahi ba za su yi ba. Don haka alhamdulillah malaman jihar Neja sun haɗa kansu gaba ɗaya, sun ce in duniya za ta tashi, wallahi sai an ɗaura aure. Yes, da shi speaker ɗan siyasa ne, amma da shi ma ya ce bai fasa ba da kuɗi. Sannan su haɗu kotu da ko shi lauya ne. Kun gane ko jama'a ko? Wanda shi ya kamata, kuma wallahi in ya zage, wallahi ba gwamnati ke ba da mulki ba, in ya zage wallahi sai har shugaban ƙasa sai yi. Wanda yake da sakandariya, wanda ma ake zaton bai ma gama secondary school ba ya shugaban ƙasar Najeriya, balle wanda yake da nan ma ƙasar akwai wanda ake zaton bai gama makaranta ba kuma ya zama shugaban ƙasa, to ina ga wanda yake lauya? To don haka yanzu ta abin gan ake yi, za a wa yaran ɗari aure. Sannan sun ba ita wannan minister abin nan cewa wallahi ta yi hankali, suna kiran shugaban ƙasa ya kore ta dan za ta kira religious crisis. Billahi da cikin duniya za ta yi abin da sai an yi aure nan da ikon Allah. Kun gane ko? Sannan suna kira ga shugaban ƙasa ya kore ta. Ni kan da a ce ni ne shugaban ƙasa, Allah ya shugaban ƙasa. Billahi da ni ne shugaban ƙasa sai na kore ta. Ni ba ki da haka addini. To kun ji irin walaƙancin da ake muna a ƙasar nan, irin cin hancin da ake muna. Don haka wallahi mu tashi tsaye. Mu tashi tsaye, babu wasa. Babu wasa. Na ba ku misalin abin da ya faru Sokoto, da malamai da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da kowa da aka haɗa kai, wallahi magana ta mutu. Ko nan da za a kama wata ta saci yaro, a danne ta, a yanka ta, gobe ba ku sake. Ni wannan shi ne ra'ayi na, ban jin tsoro ba. An daɗe ba ko gani University of Abuja ba. Ni kan wallahi ne kama wani ya abin nan, billahi ne kuma mu kai mu hukuma, duk ba aikin hukuma. Wallahi za mu danne ta, mu mako ita, mu yanke ta. Wallahi, dan wannan misali yanzu an kasa ci mutum 103, an gano 14 kawai. To kuma ba a gano saura, billahi ba a gano su. Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.